صادق الوعد.
سلام يا مهدي في خط روح الله، والله إنا على العهد.
Takaitaccen tarihin wannan ƙasa. Filistin ƙasa ce daga cikin ƙasashen da suke cikin yankin Asiya, bitahdid yankin gabas ta tsakiya. Tana da iyaka daga arewacinta da ƙasar Lebanon, daga kudancinta ruwa ne, daga yamma ta yi iyaka da ƙasar Misra, kamar yadda daga ɓangarenta na gabas ta yi iyaka da ƙasar Siriya da kuma ƙasar Jordan, kamar yadda kuma ta yi iyaka dai da babban teku daga ɓangarenta na kudu. Ƙasa ce da gurbin da take kai a iya ƙirga shi a matsayin zuciya a jikin bil'adama, haka gurbin da Falastini yake da an kwatanta shi da ɓangarorin duniya, haka matsayinsa yake. Ƙasa ce da take da ɓangarori na yanayin ƙasa daban-daban. Akwai manya-manyan duwatsu kamar duwatsu na Aljalil da duwatsun Nablus da duwatsun Karmal da duwatsun da suke da maƙwabtaka da birnin Kudus da duwatsun da ake kira Khalil. Galibinsu duwatsu ne waɗanda suke lulluɓe da itace kwarrashar abin sha'awa. Yanayin ƙasa ne galibi mai daidaitaccen yanayi, sannan tana da ɓangarori da suka shafi shimfiɗaɗɗiyar ƙasa wadda babu kwazazzabo a cikinta, sannan ba ta da alaƙa da sahara. A irin wannan yanki ne ake noma dangin kayan lambu masu tarin yawan gaske, kuma akwai albarkar ƙasa a wannan sasannin wajen garin su Akka da Haifa da Yafa da wajen zirin Gaza, ko mu ce garin Gaza, kuma da Haifa da Yafa da su Akka ɗoriya akan cewa suna da shimfiɗaɗɗiyar ƙasan da ba ta da duwatsu, kuma suna maƙwabtaka da teku. Dukkaninsu wuri ne da suna da tashoshin jirgin ruwa, wanda ke nuna wuri ne kenan da za a iya yin zirga-zirgar kasuwanci, domin akwai shige da fice na jiragen ruwa da ke ɗauke da haja ta kasuwanci. Daga ɓangaren arewa a ƙasar Falastin, galibi dazuka ne wanda ba su da dausayi masu yawa, amma daga nan ne aka samu katon gulbin nan da ya keto daga ƙasar Jordan har ya shigo cikin ƙasar Falastin wajen garin Sahola da su Tabriya. Amma dangane da mazauna wannan ƙasa, tun a da lokaci mai tsawo mazauna wannan ƙasa 'yan kabilar Kana'an ne, kuma suna zaune ne a ɓangaren ta na yamma, nan suka fi mamayewa. Waɗannan mutane tarihi ya nuna su ne mazauna wannan ƙasa tun shekaru 3000 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Yaren Kana'an yare ne da yake da alaƙa da Larabci ko kamanceceniya da Larabci a da dama daga cikin ɗaiɗaikun kalmominsa. Shi ya sa ma waɗansu masana tarihi suke kiran yaren Kana'an da cewa lugatun arabiyyatun kadima, luga ce ta Larabci irin na da, wanda ta ɗan sha bamban da Larabcin yau wanda Alkur'ani ya sauka da shi. Amma akwai kamanceceniya mai yawan gaske tsakaninsu da harshen Larabci. Galibi garurukansu da aka sanya musu suna da yarensu wanda har yanzu suna ansa wannan sunan, akwai Askalan, garin su babban malamin nan al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani mai littafin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari.
Akwai garin Gaza wanda muke cewa Gaza a Hausance. Akwai garin Ariha. Dukan waɗannan asalin garuruwa an sa musu suna ne da yare na harshen Kana'an. Duk da cewa Yahudawa a yau suna yunkurin canja sunayen waɗannan garuruwa da yarensu don su nuna asalin garin su Yahudawa ne suka kafa su, don su ɓatar da tarihi, su ɓadda sawun tarihi, ta yadda 'yan na baya idan sun zo ba za su san su wane ne asalin waɗanda suka assasa waɗannan garuruwa ba. Sannan daga baya sai mutanen da ake kira Ibraniyawa, suna yare na biyu daga cikin mazauna yankin Falastin a yau, wanda su kuma Ibraniyawa asalinsu daga ƙasar Iraki suke. Ana danganta tarihin zuwansu da hijirar Annabi Ibrahim alaihi salam daga wancan yanki na ƙasar Iraki zuwa nan yankin da ake kira al'ardul mubaraka, wanda shine inda Falastin take a yau, wanda bayan mutanensa sun yi yunkurin jefa shi a cikin wuta, Ubangiji ta'ala ya tsamar da shi daga kaidinsu, ya umarce shi da yin hijira zuwa can wannan ƙasa mai albarka. A cikin Alkur'ani an ambace ta ƙasa mai albarka. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan fajalnahum al-aktharin wa najjaynahu wa lutan ila al-ard allati barakna fiha lil alamin. Lalle man ceci Annabi Ibrahim alaihi salam, shi da Annabi Lut, mun sa su sun yi hijira sun bar ƙasar Iraki zuwa ga wata ƙasa mai albarka, wato ita ce ƙasar Palestine. Malaman tarihi da dama suna danganta zuwan yaren Ibraniya da hijirar Annabi Ibrahim zuwa wancan yanki, wanda kuma yaren Ibraniya idan mun bi diddigin su daga nan ne inda Yahudawa suka bulbulo. Domin Ibraniyancin in an danganta cewa Annabi Ibrahim da shi ya rinka magana, kaga shine mahaifin Annabi Ishaq, wanda Annabi Ishaq shine mahaifin Annabi Yaqub, Annabi Yaqub kuma shine kaka na su Yahudawa gaba ɗaya, dan shine Isra'il, wanda zurriyar gidansa family 12 ake kiransu da suna Banu Isra'il, wanda Yahudawa na cikin su. Kaga asalin su daga ƙasar Iraki ne zuwa wancan yanki, kamar da tarihi tun na da ya tabbatar. Wannan a taƙaice abin da yake da alaka kenan da ɗan takaitaccen tarihi da yanayin mutane a wancan wuri. Gabar magana ta biyu, sai yadda aka yi musulunci ya buɗe wannan yanki na Falastin. Tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama na da rai, baradan musulunci da sojoji da Annabi ke turawa don kai farmaki zuwa ga inda kafirci yake don yada addinin musulunci, sun fara kai koruwa zuwa yankin ƙasar Sham, wanda a wancan lokaci na da idan an ce Sham ta shafi hatta yankin da Falastin din take a yau, wanda a wannan lokaci an yi yaƙe-yaƙe a lokacin Annabi da kamar yaƙin da ake kira na Daumatul Jandal, wanda aka shekara ta 5 bayan hijira, kamar Sariya, wato rundunar yaƙin da Annabi baya ciki, da aka tura zuwa Mu'ta a shekara ta 7 bayan hijira, kamar yaƙin Tabuk, wanda manzon Allah da kansa ya shugabanci runduna da ta kai kora wannan yanki a shekara ta 9 bayan hijira. Sannan daga ƙarshe jaishu menene ta kai.